عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muke ta samun tambayoyi mutane daban-daban, haka a cikin wannan satin ma Allah ya nufa mun samu wasu bayan Allah sun yi mana tambayoyi daban-daban, amma mun lura da mafi yawan tambayoyin magana ne akan hukuncin rajamu, wato a jefe mazinaci in yana da aure, sa'annan sai kuma bulala da ake yi wa mashayin giya da sauransu, kamar yadda dai a irin shari'an nan ta zamani da ake kaddamarwa ake ta yi a sauran garurukan da ake ganin namiji. To in Allah da za mu ba da ansa daidai gwagwado. Muna fata muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan karatu da za mu yi ya zama dalilin wayar da kan musulmi su gane menene addini. Muna fatan Allah ya sa malamai da ke gindin masu mulki, Allah ya sa su gane cewar hukuncin da suke yi wanda ba na Allah ba, to su gane kuskure suke su gyara. A lokaci guda kuma a duk abin da aka ji na kuskure a cikin wannan karatun, to kuskuren daga gare ni yake, ni ne na kuskure. Kuma har kullum ƙofa a buɗe take, duk wanda ya ji mun yi wata magana wacce take kuskure, to ya gaggawa ya sanar da mu. A zuciyarmu a buɗe take, za mu karɓi gyara duk inda muka samu mun yi kuskure. Ko kuma wani ya ji cewa yana da ƙarin bayani akan abin da muke faɗi, to shi ma muna maraba. A da farko kafin mu tafi kai tsaye magana akan rajamu ko kuma bulala ta mai shan giya, a mun samu takarda daga Alhaji Yakubu Sale bakin Cross can Baruwa Sarki a Gasaka Local Government na Taraba State. A za mu so mu ɗan taɓo menene shari'a ma tukunna. Idan muka gane menene shari'a, sa'annan sai mu gane to kamar yadda malamai ke cewa ai shi rajamu yana nan a cikin Qur'ani, amma an shafe ayar ba ma iya ganin ta, amma hukuncin yana nan. To hakan zai yiwu a hankalce tukunna, hakan zai yiwu? Sa'annan a ƙur'anance in an buɗe ƙur'ani hakan zai yiwu? A mataki na uku kuma sai mu karanta haddi, hukunci na mai zina, mai aure da mara aure a cikin Alƙur'ani. Sa'annan mu ji ra'ayin malaman hadisi, mu ji ra'ayin malaman tafsiri da malaman tarihi da malaman mazhaba. A ƙarshe kuma mu jira a Bible, littafin Kiristoci, tsohon alƙawari da sabon alƙawari. Wallahi na faɗa. Kun san dama ina gaya muku, rajamu ba Qur'ani ya kawo shi ba, Bible ne a littafin Kiristoci. To da farko mai shan giya an tattaɓa ɗaya ce kawai, ba inda Allah ya ce a yi wa mai shan giya bulala. Shi kenan karatu. Idan mutum ya sha giya hukuncinsa ba inda Allah ya ce a masa bulala. Me za a yi mishi? Wa'azi za a yi mishi kawai. Haka za ka gani a cikin suratul Ma'ida in ka buɗe aya ta 90 zuwa ta 92. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir, abin sani kawai fa da giya da caca, wal ansabu da refu, irin cacan nan da ake juya a takardu, wal azlamu da caca ta kibiya, duka wannan rijisun min amalin shaytan, kazanta ce ta aikin shaytan. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, ko wata kila ku ci nasara. Inna ma yuridu shaytanu, abin sani kawai shi shaytan yana nufi ne an yuke a bainakum al adawa, ya afkar da gaba tsakaninku, wal baghdha'u da cuta, fil khamri wal maisir, a cikin lamarin giya da caca. Shi shaytan sai yake ita haddasa husuma tsakaninku. Wasu da kuma an zikirin lahi, ya kuma kare ku gabarin tuna Allah, wa anis salati, ya kuma kare ku gabarin yin sallah. A ƙarshe sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna, to shin za ku hannu? Shikenan. In aka ga mutum ya sha giya a masa wa'azi a ce daina. In aka ga mutum yana caca a masa wa'azi ya daina. Karatun kenan. A gaba Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasul, ku bi Allah ku bi ma'aikin Allah. Bin Allah shine Allah zai kafa doka ku bi. Bin ma'aikin Allah shine ma'aikin Allah shi zai koya muku dokan Allah. Allah ya ce wa hadaru, ku kiyaye. Fa in tawallaitum, in kuka juya baya kuka ce ba za ku bi Allah ko ma'aikin ba, ko ku a kuka ce sai kun sha giya a muku bulala, a'a. Sai Allah ya ce fa'alamu, ku gane annama abin sani kawai ala rasulina balagul mubin, abin da ke kan ma'aikin mu Shine isarwa wacce take bayyananna, ya isar ya karanta musu cewa Allah ya ce a yi kaza a bar kaza, shi kenan. Ba inda Allah yake annabi ya zane mai shan giya, ya yi wa mai shan giya bulala, ba inda Allah ya sa annabi ya wani hukunci. Saboda in ka matsa kace lalle annabi ya yi, to tambayar mu shine wa ya sa annabin ya yi? Allah ne? Ba Allah ba ne. Shi ko annabi duk musulmin duniya ya yi imani cewa annabi yana bin Allah ne, sai abin da Allah ya sa shi yake yi. To Allah bai sa shi ya yi wa mai shan giya bulala ba. Wannan an gama da karatun mai shan giya. Sai mu tafi magana akan shari'a. Ita shari'a ma ya take? Za mu karanta suratul Shura, sura ta 42, daidai kan aya ta 13 za mu karanta zuwa na 15. Allah ta'ala yake shara'a lakum min ad-dini, Allah da kansa ya shari'anta muku addini. Kaji shari'a ashe Allah ne yake shari'anta ta, ba kaddama da ita ake ba. Allah ya shari'anta muku addini ma wasa bihi Nuhan, abin da Allah ya yi umarni da shi ga Nuhu, abin da Allah ya yi wasiya da shi zuwa ga Nuhu. Wallazi auhayna ilayka, da wannan abin da muka yi maka wahayi kai annabi Muhammad, shine ne alqur'ani. Saboda haka tunda Allah ya ce shari'arsa wace shari'anta shine abin da ya saukar ma alqur'ani, ko abin da ya saukar na alqur'ani ya saukar annabi Muhammad. To kaga Allah bai ce shari'a lakum min ad-din ma katabahu al-Imam al-Bukhari ba, bai shar'anta muku addini na abin da Buhari ya rubuta ba, bai ce shari'a lakum min ad-din ma zakarahu Ibn Hibban ba, ce shari'a lakum min ad-din ma sannafahu Ibn Taymiyyah ba. Ba ruwan Allah da wannan. Abin da Allah ya shar'anta muku na addini shine abin da ya wasiya da shi ga Nuhu ɗaya, da abin da ya saukar da shi zuwa gare ka shine Qur'ani biyu. Wa ma wasayna bihi Ibrahim, da abin da muka wasiya da shi ga Ibrahim, wa Musa da Musa, wa Isa da Annabi Isa dan gidan Maryam. An cewa aqimu dina, ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba. Kabura yayi girma alal mushrikina akan masu hada Allah da wani, mushrikai masu hada Allah da wani, wato masu hada dokar Allah da dokar wani. Ga dokar Allah su bi ta kuma su bi dokar wani mutum. Sai Allah ya ce mata da uhum ilaihi, abin da kuke kiran su zuwa gare shi ɗin nan, cewa su kadaita Allah, su bi littafin Allah, su bi dokar Allah kawai, abin ya musu girma. Wallahu Allah ya ji tabi shi ke zaba ilaihi man yasha'u, yake zabar wanda ya so zuwa gare shi, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma shi ke shiryar da mai da al'amarinsa zuwa ga Allah zuwa gare ta 14 Allah yake. To kafin mu je a 14, Malam Abubakar Mahmud, uban uban malaman yanzu, waɗannan samarin matasan malaman da suka je Madina da Masar da ina ne, ya yi tafsiri kafin aike. Malam Abubakar Gumi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa babba gurin ci gaban addinin musulunci a Afirka ta yamma. Wannan aya ta 13 a suratul Shura sai saka lamba ta ɗaya, in ka zo ƙasa ya ce ku bi umarnin Allah kamar yadda ya aza muku hukunci, kada ku karkace da bin umarnin waɗansu na daban waɗanda son zuciyarku. Bin umarnin wani zai sanya ku saba wa junanku, ku rarrabu, ku rasa ƙarfi akan maƙiyanku. Wanda ya bi umarnin waɗansu waɗanda ba Allah ba, to ya yi shirki da Allah kenan. Kuma haɗuwar masu bin umarnin waɗansu waɗanda ba Allah ba to tana da wuya. Saboda haka kamar da nake, rajamu ba umarni ne na Allah a yi wa wanda ya yi zina in yana da aure ba, umarni ne na wani Allah, kuma bin sa kafirci ne. A aya ta 14 Allah yake wa ma tafarraqu, ba su rarraba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai bayan da ilimi ya zo musu saboda zalunci a tsakaninsu. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba dan wata kalma da ta riga ta wuce ba daga mai renanka, ila ajalin musamma, zuwa ga ajali ambatacce, la qudiya bainahum, Allah yake da an hukunta tsakaninsu. Wa innal ladzina urisul kitaba, kuma lalle waɗanda aka ba su gadon littafi, min ba'dihim, bayan waɗancan, to lafi shakkin, suna cikin shakka ko kwanto, minhu, game da shi alqur'ani, kokonto kuma muribin, mai sanya shakka da kokonto da tantama da tababa. Aya ta 15 Allah yake to fali zalika, saboda haka fada'u, kai annabi Muhammadu kai kira, wastaqim kama umirta, ka daidaitu kamar yadda aka umarce ka, ma'ana ka tsaya kamar yadda Allah ya umarce ka, kar ka ƙara kuma kada ka rage, ko ba ka ba. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyarsu. Ma'ana son zuciya, dukkan dokar da aka rubuta mutuƙar ba Allah ne ya saukar da ita ba, to son zuciya ce ta wannan mutumin da ya rubuta. Allah yake da annabi kada ka bi son soyayyar zuciyarsu. Wa qul, ka ce amantu, na ba da gaskiya, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani, min kitabin, da littafi.
Kaga Annabi Muhammadu ma Allah ya umarce shi ya ce shi fa ya ba da gaskiya ne, ya yi imani ne da abin da Allah ya saukar na Qur'ani. Wa umirtu, kuma an umarce ni, li a'dila bainakum, domin in adalci tsakaninku. Li a'dila bainakum, ashe annabi ma umartarsa ake yi, shi ba mai ba da umarni ba ne, shi mai karɓar umarni ne. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine mai renon mu, shine mai renon ku. Lana a'maluna, ayyukan mu na gare mu, wa lakum a'malukum, kuma ayyukan ku na gare ku. La hujjata bainana wa bainakum, babu wani dalili, ba wata hujja tsakanin mu da ku. Allahu, Allah ya jama'a bainana, shi zai hada mu tsakanin mu da ku. Wa ilayhi masiru, kuma zuwa gare shi mu kuma take. A cikin wannan aya da Allah yake wastaqim kama umirta, ka daidaitu kamar yadda aka umarce ka. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Hud, a daidai kan aya ta 112 ko aya sura ta 11 kenan. Da Allah yake fastaqim kama umirta, kai annabi ka daidaitu kamar yadda Allah ya umarce ka. Wa man taba ma'aka, da wanda ya tuba tare da kai. Wato fastaqim kama umirta, fastaqim istiqama mislu istiqama allati umirta biha. Wa man taba ma'aka ma'tufun 'ala al-mustatim fi istaqim, wa inna ma jaza al-atfu alayhi wa lam yu'akkad bi munfasilin li qiyam al-fasil maqamuhu. Wal ma'ana fastaqim anta wal yastaqim man taba 'ala al-kufri wa amana ma'aka. Ka daidaitu, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. Shi ma duk wanda ya yi imani ya tuba ya ce zai bi Allah, to shi ma ya tsaya kamar yadda Allah ya umarce shi. Sai Allah ya ce wala ta daga, kada ku ƙetare iyaka. Ma'ana in Allah ya umarni bi ne naku, kar ku ƙara kuma kada ku rage. Innahu lallai Allah bima ta'maluna basirun, mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. A nan ma wannan suratul Hud aya 112 sai Gumi ya saka lamba ta biyu, ya ce wannan aya tana hana dukkan bid'a a cikin addini, tunda ba a yarda annabi ya ƙara ra'ayinsa ba, sai dai ya bi umarnin Allah kamar yadda yayi umarnin, kuma haka ne ya umarci wanda ya bi annabi. Saboda haka mai saba umarnin Allah da ƙari ko ragi baya cikin mabiyan annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. In ji Malam Abubakar Gumi. Saboda haka ita shari'a in ka kuma koma suratul Jasiya, sura ta 45 aya 16, sai Allah ya ce wa laqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin. Allah ya ce hakika mun baiwa bani Isra'ila littafi da hukunci da kuma annabci, muka arzuta su da abubuwa masu daɗi kuma muka fifita su akan sauran mutanen duniya. Ita ma a nan sai da ya saka lamba ta ɗaya, shi dai Malam Abubakar Gumi. A ƙasa yake ba musulmi kawai aka aiko wa manzo ba, ba su kawai aka bawa shari'a ba, kuma aka umarce su da binta. Bani Isra'ila ma an ba su haka, kuma sun ɗaukaka akan mutane a lokacin da suka yi aiki da shari'a, kuma suka ƙasƙanta a lokacin da suka bar aiki da ita. Musulmi ma haka suke, idan sun bar shari'ar Allah, shari'ar da Allah ya aza su a kanta, za su ƙasƙanta yadda Yahudawa suka ƙasƙantu. Kaga wannan ya ƙara nuna cewa ashe shari'a shine Allah ne zai tsara wasu dokoki ya aiko da annabinsa, su kuma musulmi su bi. Haka a sura ta 19, suratu Maryam, aya ta 81, Allah yake wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kuma sun riƙi gumaka baitin Allah domin su kasance mataimaka a gare su. Ita ma in ka duba Gumi saka lamba ta ɗaya, yana so ya gaya mana meye ma'anar gunki kuma me ce bauta, don mu gane shari'ar wacce ce ta Allah kuma wacce shari'a ce ba ta Allah ba. Yace gunki shine dukkan abin bautawa wanda ba Allah ba. Wanda ya riki wani salihi ko mala'iki ko aljani yana bauta masa, to ya riƙe shi gunki kenan. Bauta ita ce bin umarni da barin hani. Wanda ya bi umarnin da ba na Allah ba ko ya bar abin hanin da ba na Allah ba, to ya bauta wa mai umarnin ko mai hannu, ya riƙe shi gunki baitin Allah. Saboda haka maganar rajimin nan abu ne a mai sauƙi. Annabi ya yi rajimu, to ina aya? Babu. Kenan ba umarnin Allah ba ne, umarnin waye? Ko ma umarnin waye shi kake bauta kai ne rajimu, ko ba gaskiya ba? To sannan sai mu koma kuma sura ta 31 a suratul Luqman. Nan ma Gumi yana so ya nuna mana shari'ar Allah fa ita ce bin tsarin da Allah ya tsara. Daidai kan aya ta 27 Allah ya ce walau anna ma fil ardi, da a ce duk abin da ke cikin ƙasa ne shajaratin na bishiyoyi, aqlamun ya zama alƙaluma, wal bahru yamudduhu, teku ta zama ita ce tana tawadar da za a rubuta, Min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan tekun a kawo wasu tekuna guda bakwai, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Inna Allah, lalle Allah azizun buwayi ne, hakimin kuma gwani. Nan ma sai Gumi ya saka lamba ta 1 a ƙasa, ya ce wannan bayani ne ga yawan ilimin Allah, wato yana nuna wa mutane cewa su yi aiki da ilimin da ya ba su mai amfani zuwa gare su, kada su wuce shi zuwa neman wani ilimi daga wani abu su bar Allah su halaka akan wani ilimi da bai umarce su da su aiki da shi ba. Ilimin da ya ba su a cikin Alƙur'ani shine shari'a. Kaji fa gumi, ilimin da Allah ya ba su a cikin Alƙur'ani shine shari'a, wato hanya mai kai su ga aljanna. Yace kuma sauran hanyoyi bata ne. Kai wannan ta ƙara fitowa sarari, dukkan abin da kaga bai cikin Qur'ani matuƙar hukunci ne to bata ne. Shari'a ita ce shari'ar Allah, shari'ar Allah kuma tana nan a cikin Alƙur'ani. Sannan ka tafi sura ta 9, suratu mai Tauba, aya ta 31. Allah ya ce ittakazu ahbarahum, sun riki malaman su, malaman Yahudawa kenan, wa ruhbanahum da ruhbanawa malaman Nasara, arbaban su ne masu tsara musu doka, su ne masu ƙaga musu addini, min dunillahi suka bar Allah. Wal Masih ibn Maryam, suka riki Masihu Isa dan gidan Maryam. Su Kiristoci suka riki Masihu Isa dan gidan Maryam, shi zai kai musu doka, suka bar Allah. Wa ma umiru, Allah yake ba umarce su ba illa li abudu ilahan wahidan, face su bauta ma Allah guda, abin bauta guda ɗaya. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushriku na gabarin abin da suke hada shi da wani. Su karɓi dokar Allah kuma su karɓi dokar wani, Allah ya fi ƙarfin haka. Nan ma a wannan ayar sai Gumi ya saka lamba ta 3, ya ce Hibru shine malamin Yahudawa, ruhubani mai ibada wanda ya yanke jin daɗin duniya daga kansa saboda ibada. Daga cikin Nasara mabiyan gefen biyu sun riƙi shugabanninsu Ubangiji suna bauta musu, wato suna yanka musu dokoki waɗanda ba na Allah ba, su kuma suna bin su akan haka. Kaji fa, suna ƙaga musu dokoki, su kuma suna bin su a haka. Wannan ita ta sa aka ce sun bauta musu. A sai duk mutumin ko malami ko shehu ko wani mutumin da ya ƙaga doka wacce ba daga Allah ba, kai kuma ka kama ka dinga bi, ka zanto mai bauta masa. Sai haka bauta bin umarni da kuma barin hani. To wannan duka mun ji daga cikin Alƙur'ani cewar shari'a ta Allah ita ce ne bin dokar Allah. Idan muka sauko muka dubi suratul Ma'ida, sura ta 5 kenan, aya ta 42, a'a sura ta 42, suratul Shura, aya ta 21 har zuwa ta 25. A nan Allah tambaya yake yi ga masu cewa shari'a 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 ɗin nan, tun da shari'ar ba da littafin Allah za a yi ta ba. A suratul Shura, sura 42, aya 21 zuwa 25, sai Allah ya wata tambaya ya ce am lahum shuraka'u, ko suna da wasu ababen tarayya ne, wato malamai kenan masu kaga addini. Am lahum shuraka'u, ko suna da wasu ababen tarayya, shara'u lahum min ad-dini, da suka shari'anta musu daga addini, ma lam ya'zan bihi Allah, abin da Allah bai izini da shi ba. Suna da wasu ne waɗanda suka shari'anta musu, suka shirya musu, suka ƙaga musu, suka rubuta musu wata shari'a ta addini wacce Allah bai izini da ita ba, babu aya a cikin abin. Kamar wannan rajamin da nake da magana kan addini ne, shari'a ce wacce wasu suka ƙaga kuma Allah bai izini a kanta ba. Domin a Qur'ani ba inda Allah yake a yi wa wanda ya yi zinar rajamu. A gaban Allah yake walaula kalimatul fasl, da ba dan kalma ta rarrabewa ba laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu. Wa inna zalimina, lalle azalimai, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Tarar zalimina, aya ta gaba, za ka ga azzalimai mushfiqina mimma kasabu, suna kin abin da suka aikata, wa huwa waqi'un bihim, shi ko mai afkawa ne kansu. Wallazina, waɗanda amanu suka imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Shi ko aiki na ƙwarai bai zama aiki na ƙwarai sai ka yi shi kamar yadda Allah yake a yi, a gurin da Allah yake a yi, a lokacin da Allah yake a yi, sannan kuma ka yi shi don Allah ne yake a yi, sannan zama aiki na ƙwarai. To irin waɗannan fi rawdatil jannati, suna cikin dausayi na aljanna, lahum suna da ma yasha'una, duk abin da yake so, inda rabbihim, a gurin mai domin. Zalika, wannan huwa al-fadlul kabir, shine falala wanda yake babba. A gaba Allah yake zalika, wannan fa allazi shine abin da yubashshiru Allahu ibadahu, Allah yake bushara da shi ga bayinsa, allazina, waɗanda amanu suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Kul, to kai annabi ka ce, ka ji fa, kai annabi Ka ce don ka gane annabi baya karambani, ba a karambana ba ne, baya cewa komai sai an ce da shi ya ce, sannan zai ce abin da aka ce. Ce la as'alukum alaihi ajra, ba na neman lada, ban tambaye ku lada akan wannan aiki ne isar da sako ba, illa al-mawaddatu fil qurba, sai kawai soyayya a cikin kusanci. Wa man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aikata wani kyakkyawan aiki, nazid lahu fiha husna, za mu ƙara masa kyakkyawa a ciki. Inna Allaha, lalle Allah gafurun shakur, mai gafara ne kuma mai godiya. An yaquluna, koko suna cewa iftara ala allahi kaziban, annabi ya kirkiri ƙarya ne ya jingina ma Allah. Gani suke annabi ƙarya ya kirkira ya jingina wa Allah, Qur'anin ba Allah ne ya masa ba. Allah ce fa in yasha illahu, in Allah ya so, yaktim ala qalbik, sai ya toshe zuciyarka. Wa yamhu Allahu al-batila, Allah yana goge ƙarya duk inda take. Wa yuhiqqul haqqa, ya kuma tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa. Duk inda gaskiya take Allah na tabbatar da ita ne kadai da kalmominsa, ba da wani aiki a aikace da wani zai yi wanda babu nassin Qur'ani da ciki ba. Dukkan gaskiya Allah na tabbatar da ita ne da kalmomin. Dukkan abin da kaga ba kalmar Allah ba aya akai, ƙarya ne kawai, ba na Allah ba ne. Ita ko kalmomin Allah ai gaba ɗaya sun shiga, don a suratul an'am ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Innahu, lalle Allah alimun, masani ne da zati suduri, da duk abin da ke cikin kira. Wa huwa allazi, aya ta 25, a shi Allah shine wanda ya qabalu taubata, yake karɓar tuba. Kariya shi Allah ya fi in kai laifi ka tuba, in ka tuba sai Allah ya karɓi tubanka. Amma ka yi zina kana da aure an jefe ka, ya sai ka tuba? Babu. An ibadihi, shi ke karɓar tuba ga bayinsa. Wa ya'fu, yake yafewa an sayyi'ati, ga laifuffuka. Wa ya'lamu, Allah yana sanar da ma tafa'aluna, duk abin da kuke aikatawa. To kaga tunda duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani, tunda kuma saboda haka sai ya kawo shari'a akan duk abin da kuke aikatawa. Maganar rajamu za mu je mu ga ina take. Rajamu dai gaskiya ne akwai shi a cikin Qur'ani. Mun karanta Qur'ani, mun ware ayoyi 14 Allah ya magana rajamu. Rajamu ayoyi 14 Allah ya magana rajamu. Amma za mu karanta su gaba ɗaya mu ji yaya akwai ta wanda ya yi zina, babu ta wanda ya Malaman hadisi suka ce rajamu fa ya tabbata, rajamu na zina ya tabbata dole akwai shi a Qur'ani, amma an shafe ayar ba za mu ganta ba, amma hukuncin yana nan a ciki. Haka da cikin suna yake, an shafe hukunci, an shafe karatu, an shafe karatun ba ayar, amma hukuncin yana nan. Wasu yara samari na makarantar Qur'ani suka rubuta tambaya, suka tura wani limamin masallacin Juma'a yana tafsiri da azumi, suka ce a in dai an dai Allah ne mai kafa doka a bi, a ina Allah ya yi dokan cewan a yi rajamu ga wanda ya yi zina in yana da aure? Ya ce eh, akwai ayan a Qur'ani, amma idan mu ba zai ganta ba. Ka ga hauka. A to sai suke cewa ai shi Qur'anin ne ba kwa ganewa. Menene abin da ya hana ku gane Alƙur'ani? In ji malaman hadisi ba. Suka ce ai saboda Qur'ani gundari ne, daskararre ne, sandararre ne. Kaji gundari, ba a iya gane shi sai an bi fasara malaman farko. Ita kuma fasara malaman farkon nan da makaranta sai muka ga ana cewa Annabi Ibrahim sai da shekara 120 sannan ya kaciya, shi yau kansa kaciya. Annabi Dauda ya yi zina, Annabi Sulaimanu a cikin matan Annabi Sulaimanu guda kaza ne. Duk irin wannan tarihin da ke in ka ɗauki abin nan tafsirai, to wasu ne malaman farko, su ne fasara malaman farko, su za a karanta a gane. An ce annabi ya je sama ya dawo ya karɓo sallah 50, da ya dawo a hanya Musa ce ina wallahi mutanen ka ba za su iya ba, kowa a rage, i koma Allah ya rage biyar, i dawo Musa ya ce nawa ya rage, yake biyar, yake koma ya kuma rage, sai da suka haka sau tara. To Allah bai san cewar mu al'umma annabi Muhammadu ira da mutane tafi da a gare shi ba za mu iya sallah 50 ba. Musa ne ifa Allah sani. Wannan su ne fasara malaman farko, me za a yi da ita? Ƙarya ce, duk ba ta shafi addinin Allah ba. A to bari mu gani da suka ce Qur'ani gundari ne ba a gane shi, bari mu auna mu gani da maganan Allah, gaske ne Qur'anin gundarin ne? Sura ta 22, suratul Hajj, aya ta 16, kuna rubuta? Sai Allah ya ce wa kazalika, haka nan ne anzalnahu, muka saukar da shi alqur'anin nan, ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, dalla dalla, wara wara, filla filla, gwari gwari, Hausa Hausa. Ba wani abu da yake dunkule cikin Qur'ani, bai buƙatar bayanin kowa, bai buƙatar tafsirin mai tafsiri. Allah yake wa anna Allah, kuma lalle Allah ya hadi, shi ke shiryar da man yuridu, duk wanda ya so. Duk wanda Allah ya nufe shi kawai to Allah ne shirye da shi.
Haka a suratu al-A'raf, sura ta 7 aya 52, don mu ji ko Qur'anin gundarin ne. Allah yake wa laqad haqiqa ji'nahum, mun je musu bi kitabin, da wani littafi shine alqur'ani, fassalnahu, mun yi filla filla da shi, daki daki, warawara, ala ilmi, kuma bisa ilimi. Kasan Allah ya kowa ilimi, ya ce to mun yi dalla dalla da shi, kuma dalla dallan bisa ilimi. Hudan, shi qur'ani shiriya ne, duk abin da ba shi ba ko bata ne. Wa rahamatan, qur'ani rahama ne li qaumin yu'minuna, amma ga mutanen da suka yi imani da shi. Sai ka yarda da qur'ani shi kaɗai ne littafin addini, sannan zaka gane cewa dalla dalla qur'ani yake, ka kuma gane qur'ani shiriya ne kuma rahama ne, amma ga wanda wa ya yi imani da shi. Haka a suratul baqara, sura ta 2 aya ta 99, Allah ya ce wa laqad haqiqa anzalna ilayka, kai annabi, mun saukar maka da ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu. Allah na ayatin bayyinatin, malaman hadisi suna a'a ayoyin Allah dunkulallu ne. Allah ya ce yayi bayani, suka ce Allah bai bayani ba. Allah ya ce shine mai bayyana Qur'ani, suka ce a'a hadisi ne da malaman farko sun kafirta da haka. Allah ko ya ce wa ma yakfur biha, ba mai kafirta da wannan ayoyin illa al-fasiquna, sai fasikai masu fita daga. An ka duba suratu Yusuf, sura ta 12 aya ta 111, Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibra. Bayan ya gama ba labarin Yusuf da ƴan uwansa, sai Allah yake lalle a cikin labarin su Yusuf da ƴan uwansa akwai ibratun, abin lura, amma li ulil albabi, sai ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, shi Qur'ani bai kasance hadisi ne da ake kagowa ba, ba irin wannan hadisin mudallisi da shazi da mu'an'an ba ne, a'a shi ba hadisi ne da ake kago shi ba, walakin sai dai tasdiqan lazi bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka wuce ne. Qur'ani yana gaskata at-taura da Linjila da sauran littattafan Allah ne. Su ko littattafan hadisi sai kaga an ruwaito hadisi sai a ce to amma wa da'afahu Abu Hatim wa da'afahu Ibn Khuzaimah wa zakarahu al-Bukhari ta'ali. Sai a kawo hadisi an yi wa sai kaga wani hadisi ya rusa wancan, wannan ya rusa wancan, wannan ya karanta wannan, wannan ya rusa wancan, wannan ya ce wannan ba gaskiya. Yana gaskata littattafan sama da suka zo. Tafsila, shi Qur'ani rarrabewa ne na kulli shay'in, dukkan kawai. Kun ce Qur'ani dunkulalle ne, Allah yake wa tafsila kulli shay'in, Qur'ani rarrabewa ne ga dukkan kawai. Shugaban Mu'tazilawa da Maksari, dodon malaman Larabci, a tafsirin ayan nan ya ce ai wa tafsila kulli shay'in yuhtaju ilai fi din. Qur'ani warwarewa ne dalla dalla ne ga dukkan komi, duk abin da ake bukatarsa a cikin addini Qur'ani ya warware shi. Yace li'annahu alqanunu alladhi yastaniddu ilayhi sunna, domin shi Qur'ani shine doka, shine constitution din da ita kanta sunnar hadisan suke dogara da shi. Sai da Qur'ani sannan hadisi ya isa ya wata magana. Dukkan hadisin da ba aya a kansa ƙarya ne kawai. Yace wal ijma' da ijma'i, wal qiyas da qiyasi, ba'da adillatil aqal, bayan dalilai na hankali. Dukkan waɗannan suna dogara ne da Qur'ani. Qur'ani shine alqanunul awwal, doka, constitution na farko. Dukkan wata surutu da kaji in babu aya akan wannan ka ajiye wannan kawai, ba na Allah ba ne, ba ruwan Allah da wannan. To sai kuma mu tafi sura ta 2 Baqara, mu ji yaya Qur'anin dai gundarin ne. Allah yake a'a. Aya ta 159 Allah yake innal ladina, lalle waɗanda yaktumuna suke ɓoye ma anzalna abin da muka saukar minal bayyinati na hujjoji bayyanannu wal huda da shari'a min ba'di daga bayan ma bayyana hulun nasi, kaji faɗin Allah, bayan mun bayyana shi ga mutane fil kitabi, kuma a cikin littafin aka yi bayani ba a su ɓoye wannan. Allah ya ce ula'ika irin su waɗannan yal'anuhumullahu, Allah ya tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa ma irin mu sun tsine musu, Allah ya tsine musu. Sai Allah yake to tunda yayi bayanin cewa shine ya bayyana komai a cikin Qur'ani, kaga ya ƙaryata malamai da suke cewa Qur'ani gundari ne, Qur'ani daji ne, Qur'ani daskararre ne, sandararre ne, wahala ne da shi, ba a gane shi sai an ba hadisi da fasarar malaman farko. To Allah, to bari yanzu mu kaddara, mu yi kaddare ta malaman fiqh, ka san fiqh kaddare ne, ana zaton haka Allah yake so a yi furu'u zaniya. To bari mu kaddara Qur'anin gundari ne, dunkulalle ne, ba a gane shi sai an yi bayani. To don Allah wane ne ya kamata ya yi bayani? A suratul Baqara sura ta 2 aya 242 sai Allah yake kazalika, haka nan ne yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake ta yi muku bayanin ayoyinsa la'allakum ta'qiluna, wai ko kai hankali. Aya sura 3 kuma Ali Imrana aya ta 118, Allah yake ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu bidanatan min dunikum, sanda yake kada ku riƙe abokan sirri in ba ƴan uwanku musulmi ba. Ƙarshen ayar sai yake qad bayyana lakumul ayat, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi gabaki ɗaya, mun bayyana muku dukkan ayoyi. In kuntum taqiluna, in kuna da hankali, ka kashe hankali na mai ta huta. Sai a sura ta 5 kuma, suratul ma'ida aya ta 75 kuma, Allah yake mal masihu ibn maryam, masihu Isa dan gidan Maryamu bai zamo ba illa rasulu, face ma'aiki ne, qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa ma'aika sun wuce kafin shi, an yi wasu ma'aikan. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa mai gaskiya ce. Allah yake kana su biyun da shi Isa Almasihu da mahaifiyarsa sun kasance ya akula ne da'ama, suna cin abinci. Sai Allah yake unzur, sura ta 5 kenan aya 75. Unzur, Allah yake duba, kaifa nubayyinu lahum al-ayat, yaya muke yi musu bayanin ayoyi. Wace bayanin? Allah yake duba yadda muke musu bayanin ayoyi. Summa sa'annan unzur, duba annabi ufakuna, yadda ake karkatar da su. Duba yadda muke yin bayanin, duba yadda ake ce musu ba mu iya bayani ba. Sai a hadisi, sai a sira da tarihi da kissa da tafsiri da fasara malaman farko za a gane bayani. Allah kuna cewa dubi yadda muke musu bayanin dalla dalla na ayoyi, duba yadda ake. Wannan ayoyi suna nuna ko da Qur'ani a dunkule yake, to Allah ne mai yin bayani, ba annabi ba, ba mala'ika ba, ba malami ba, ba shehu ba, ba wali ba, ba ni ba, ba kai ba, ba ke ba, ba ku ba, ba su ba. Allah ne mai bayani. Zaka iya gane haka in ka koma suratul qiyamati, sura ta 75 aya ta 16 zuwa ta 19. Allah yake la tuharrik bihi lisanaka, kai annabi kar ka motsa harshen ka game da Qur'ani, li ta'jala bihi, don kai gaggawa da shi. Inna alaina jam'ahu, lalle tattara Qur'anin akan mu yake, ba Usman dan Affan ne tattara Qur'ani ba, Allah ne tattara kayan shi. Wa qur'anahu, kuma da karanta shi. Fa iza qara'nahu, in muka karanta shi, fattabi qur'anahu, kai annabi ka bi karatunsa, ka bi annabi bi ne nasa, ka bi karatun. Kuma bayanin kuma ba, thumma inna alaina bayanahu, sa'annan bayanin sa shi Qur'anin akan mu yake ba akan ka ba, mu ne za mu yi bayanin. Wannan ya ƙara tabbatar da ko Qur'ani gundari ne, to Allah ne zai bayanin, kuma yake ya bayyana shi a cikin littafin don mutane. Saboda haka daga nan mun gama gane cewa dai Qur'ani ba gundari bane, a bayyane yake. Haka suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 36 Allah yake yuridu Allahu li yubayyana lakum. Allah aya ta 26 ce yuridu Allahu li yubayyana lakum, Allah yana son ya muku bayani. Kaji burin Allah, fatan Allah shine ya yi muku bayani ma kawai. Yuridu Allahu, Allah yana nufin li yubayyana lakum, ya muku bayani, wa yahdiyakum, kuma ya shiryar da ku sunanan ladina min qablikum, tafarki hanyoyin mutanen da suka wuce kafin ku, ku hau kan hanyar su, annabawa da manzanni da mutanen ƙwarai da Allah ya can tuntuni. Allah sai ke dora ku akan hanyar su. Me take hanyar su? Yin aiki da wahayi, yin aiki da littafin Allah, bin dokar Allah ita kaɗai. To akai Allah ke so dora ku. Wa yatubu alaikum, kuma Allah ya karɓi tuban ku. Wallahu Allah alimun, masani ne, hakimun kuma gwani. Ka san ko duk wanda aka ce masa gwani in yi hukunci ai ba isa ci gyaran shi ba.
Za mu aiki ba.
Eh. Sannan sai Allah kuma idan muka zo muka duba, tunda Allah anan ya karyata malamai da suka ce Qur'ani dunkulalle ne, ya ce bayyananne ne, to ko Allah ya bar hukuncin zinan ne na mai aure ya bar shi a waje bai faɗa a cikin Qur'ani ba? Allah ya bar wani abu a waje, ko Allah ya kafa wata doka sai ya faɗa ya faɗa sai ɗan tsaya ya baro annabi ya ce ƙarasa, kamar alwala ya ɗan fara bayanin sai ya tsaya ya ce annabi ya ƙarasa, ko wani sahabi ko wani mutumin kirki. Ba inda Allah ya haka. In ka duba sura ta 6 aya ta 38 suratul an'am, sai mai girma da ɗaukaka yake wa ma min dabbatin, ba a doron ƙasa wala irin ko wani tsuntsu ya tsiru bi jana haihi da yake tashi da fukafukansa, illa umamun amsalukum, face al'ummomi ne kamar ku. Ma farraqna fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba a cikin littafin nan, ba abin da muka bari a waje, duk abin da muke so a yi mana mun faɗi a cikin littafin nan, duk abin da ba ma so mun faɗa, duk abin da muke so mun faɗi yadda za a yi, mun faɗi gurin da za a yi, mun faɗi lokacin da za a yi. Ba Allah yake ma farraqna fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba inda a cikin littafin nan ne. Kuma sa'annan ila rabbihim, zuwa ga Allah mai renan su na yuhsharuna, za a tara su. A gaba Allah yake wallazina, waɗanda kazzabu suka ƙaryata bi ayatina da ayoyinmu. Wani duk wannan abin da ake an shi ayya mun tare su ɗan Kala Kato ne, ɗan tutsi ne, ɗan wane ne, ɗan mushin ne, ɗan menene, ko ma inda zaka ce ka faɗa. Mu dai mun san musulmi ne, ba ma ƙungiya, kuma ba ma raina malamin kowa, da malaman ɗariƙar ƙadiriyya Da na Tijjaniya, da malaman Shi'a, da na Sunna, da yan Salafiya, da yan Izala, da koma waye kai, da yan ɗariƙa, da yan Tatsine, da yan ƙalaƙato, da yan kowa, har Kiristoci. Ba ma rena malaman kowane addini. Abinda muke cewa, duk malamin da ya magana, duk malamin da ya magana akan addini, muna auna ta da abin da Allah ya ce a Qur'ani. In ta yi daidai, ba ruwanmu da aqidarsa, za mu yi aiki da ita kai tsaye, saboda abin da ya faɗa ya daidai da abin da Allah ya ce. In kuma ya yi magana muka auna muka ta saba ma Qur'ani, sai mu bar masa kayansa, mai fatan Allah ya shirye shi. Allah ya ce to duba yadda wallazina, waɗanda kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyin mu, sun mu kurame ne, bobukumun kuma bebaye, fi zulumati, suna cikin dubbai, suna cikin dubbai. Kai mutum ya karanta qawaidi, yayi ahalari, yayi ismawi, yayi baidawi, yayi tantawi, yayi Nasbur Raya, ya karanta Muktasar, yayi wannan, ya gama fiqh, sai da ya gaji, ya ga yayi basir saboda zama. Ya zo ya ɗauki littafin hadisi, yayi tai yayi tai, ya gama irin yan ƙananan su Bulugul Marami zuwa ne zai su fata salati, ya shiga cikin Buhari, Muslim, Tirmidhi, Muwadda, in nan ma igaji, ya ɗauki tafsirai, yayi yayi yayi. To yayin yayi zai gane abin da Allah yake faɗi. Ka bi mazhaba, ka yi ƙungiya, ka yi ya za ka gane addini? Shi ko Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah subhanahu gare shi, da ya zo da yi waɗannan ƙungiyoyin ba tab, ba ruwansa da waɗannan littattafan tab, kai tsaye Qur'ani ya karantar da mutanensa direct daga bakin Annabi sai kunnen sahabbai. Qur'ani kawai shi ya karantar da su, shi ya karantar da shi, ya aiki, shi ya mutu ya bari, shi kuma ya bari a yi, shi ya umarni da abi. Ka ga ba su wahala ba. Amma mu ka bi Malikiya, kana nan sai aka ce a Shafi'i kuma ya ce saɓanin haka. Kana nan kana kan Shafi'i, Abu Hanifa sai ka ji ya sa, sai ka tsalle, sai malaman izala mata rubu sabu wancan ta Jos, sai ka ji yan Kaduna kuma sun saba maka. Duk sun yayya da addinin ya zama daban daban daban. To wani zaka bi? Yaushe zaka gama kara ɗaya su gaba ɗaya sannan ka fito daga cikin wannan? Shine Allah yake suna cikin dubbai, duhu ne kan duhu, ba za ka iya ganewa ba sai ka bar gaba ɗaya wannan addinan, ka zo ka kama littafin Allah. To saboda haka dai Allah yake man yasha illahu, wanda Allah ya so yudlilu, sai batar da shi, wa man yasha, duk kuma wanda ya so ya ja'alhu, sai Allah ya sashi ala siratin mustaqim, akan tafarki wanda yake madaidaici. To kaga nan ma Allah ya nuna mana bai bar komai ba a cikin littafin. A'a, to tunda Allah bai bar komai ba, ya batun rajamu na Allah mantawa yi ne bai faɗi ayan ba a cikin sura ta 20, suratul Taha, aya 51 zuwa 52, sai Allah yake ya ana ba labarin Fir'auna da Musa. Kala, sai Fir'auna ya ce fa ma balul qurunil ula. Idan bai Musa ya ce to ina labarin karni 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 na bayan da suka wuce, ina labarin su? Kala, sai Annabi Musa ya ce a'a, ilmuha, ilmin wannan inda rabbi, yana ga mai renuna Allah, fi kitabin al-littafi, la yadhillu rabbi wa la yansa, mai renuna baya bata kuma baya mantuwa. To ashe tunda Allah baya mantuwa, da kaga bai kawo ayar aiwa wanda yayi zinar jamu ba, baya son ayi ne, ba hukuncin sa ba ne. Haka kuma sura 19, suratu Maryam, aya 64, Allah yake wa ma kana rabbuka nasiya, mai renanka bai kasance mai mantuwa ba. To tunda ba mantuwa yake ba, yana sane ikin saukar da ayar rajamu, yake cewa a kashe mazinaci yana da aure. To da Allah yana kishin dan adam, dan da yake ai gurin da Allah yake a kashe mutum ai guri biyu ne. Ga su ka tsari ko ɗan fashi alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Sannan sai kuma ne mutumin da ya kashe shi ma kisan sai inda gangan da ganganci, ko ba ka ba, inda kuskure ne ba biya kake tafiya ba ka azumi da sauran. Allah bai san a kashe mutum, shi yasa yake wal qad karramna bani adam. Allah yake ya girmama, Allah ya mutunta dan adam, ya girmama wa hamalnahum, muka ɗauke su fil barri wal bahr, a doron kasa da warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathir min man khalaqna. Mun fifita su akan mafiya yawan halittun da muka halitta a doron kasa, fifiko mai girma. Sannan kawai sai ka zo ka kashe mutum da nesa, for what reason? Bayan ba Allah ne yake kai kai shi, kai ka halicce shi. To shi wanda ya halicce shi ya ce ga yadda nake so a yi hukuncin rajamu na mazinaci, zalunci ne, kafirci ne mai yi kuma. Don Allah ya ce duk wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙi na shari'a ba, Allah ne ce a kashe shi ba, fa ka annama qatalan nasa, kamar ya kashe duk mutanen da duniyar nan ne. Kai mutum za ka kashe shi haka? Buhari ya rawaito mutumin Rasha, ina ruwanka da Buhari? Shi aka aiko maka ko an saukan masa da wahayi ne shi? To ga abin da Allah yake, za mu shiga mu karanta me Allah yake game da mazinaci, ko yana da aure ko bai da. Tunda aka ce wai a'a, ai shi ayoyin ayar zinan akwai ta, za mu karanta hadisin kuji inda Umar dan Khattabi ya ce wallahi akwai ta, ya karanta ta. Amma yanzu an shafe ayar, ba ta cikin Qur'ani, amma hukuncin ta yana nan. Za ku ji inda har Umar dan Khattabi ya ce ba dan tsoron mutane ba da ya rubuta ta a cikin Qur'ani. Ka ji, ba dan tsoron mutane ba. Allah ko yana cewa wallahu A haku kaga ashe a nan za ka gane ƙarya aka yi na Umar. Eh, yaya Umar zai bar Allah ya ji tsoron mutane? Zai yi ba. Saboda haka yaya aka kuma zai yiwu Allah ya bari a shafe ayarsa ba ta cikin Qur'ani bayan ya saukar da ita a bar hukuncin? Ya za ka yi da sura 15, suratul Hijr, aya ta 9 da Allah yake inna nahnu, lalle mu ne nan, nazzalna zikra, muka saukar da azzikra, shine ne alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu ne nan za mu kare shi. Allah ya alƙawarin kare shi. Idan kace ya bari an shafe ayar ba ta ciki, wasu sun cire, ina kariyar? Allah ko ya kare kayan shi, saboda haka Allah bai taɓa bari an yi wasa da littafin shi ba. Haka sura ta 41, suratul Fussilat, aya 41 zuwa 42, Allah yake innal ladina, lalle waɗanda kafaru suka kafirta da zikiri da Qur'ani, ga ayan ana faɗi suka kafirce suka ce ba su, lamma ja'ahum, yayin da Qur'ani ya zo musu, wa innahu, to fa lalle shi alqur'ani la kitabun, littafi ne, azizun, ga garabadau, ya fi ƙarfin mutanen duk duniyar nan da na lahira, ya fi ƙarfin aljanun duk duniya da na lahira, ba wani wanda ya isa ya littafi kamar da Qur'ani. Aya ta gaba Allah ce la ya'tihi al-batil, ƙarya, min bayni yadayhi, ta gaban shi, wala min kalfi, ko ta baya. Me yasa? Tanzil, saboda saukarwa ce, min hakimin, ta gwani, hamidin, abun godewa. Allah gwani ne ya saukar da shi, saboda haka ba yadda za a ƙarya ta shigo ko ta gaba ko ta baya, ya tsara kayan shi. To kaga wannan kariyar ita ce ta hana in har ma an ce Umar ɗan Khattabi ya ce ya so ya ƙara sai ya ƙi rubutawa, to ka kariya Allah ta amfani. Allah bai taɓa da ƙarya ta shiga. An gane wannan karatu ko? To yanzu za mu tafi kai tsaye cikin haddi na zina a cikin Alƙur'ani. Bari mu ji me Allah ta ba saukarwa da annabin shi Muhammad tsira dan an yi zina, me Allah yake a yi. Sai ku duba suratul Nur, sura ta 24, aya ta 1 da ta 2. Ka iya karantawa har aya ta 10 duk zancen ne. Amma aya ta 1 da ta 2 Allah ya gama hukuncin zina. Yace Bismillahir rahmanir rahim, suratun, wata sura ce, anzalnaha, da muka saukar da ita, wa faradnaha, kuma muka mun saukar da ita kuma mun wajabta ta, mun wajabta ai aiki da ita, wa anzalna fiha, kuma mun saukar a cikinta, ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu dalla dalla, ba dunkulallu ba, kamar da malaman garin ku suke cewa. Shi Allah yake ayoyi bayyinatin bayyanannu, la'allakum tazakkaruna, ko kwai tunani. Aya ta 2, azaniyatu, Allah yake mazinaciya ya mai aure amin jin yake matar take kare miji. Sai malamai ki fara ce a to ai nan ana maganar saurayi da budurwa, sai ce wa ya ga maka ko ba kuma da ka ce a wannan hukuncin saurayi da budurwa ne, sai mu ce ina Allah ya faɗi haka? Kun yi nufin da Allah ne ya ga haka? Babu. Allah yake mazinaciya mace wa zani, da mazinaci namiji, mazancin ya ƙare. Ka yi zina, eh, ba ruwanmu da kana da aure, matanka huɗu, matarka ɗaya, ka taɓa aure, ba zauri ne, saurayi ne, babu. Ka yi zina, eh, shikenan. Da matar da mijin, da namijin da macen, kun wa kowanne bulala mai ata jaldatin bulala. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kada tausayi ya kama ku gare su gurin zartar da hukuncin Allah. Ku zane su nawa? 100. Allah ya ce in kuntum, ku masu hukuncin, in ku, inna lillahi wa inna ilaihi. Kun ga da malamai ake da malamai da sarakuna da shugabanni da alƙalai, da su Allah yake. Yace in kuntum, in kun kasance, tu'minu billahi, kuna yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, kun yarda da Allah da ranar lahira, to ku aiki da wannan aya. Da mazinaciya da mazinaci, abin da za ku yi musu bulala 100 kawai, kuma kar ku tausaya musu gurin hukunci. Shi kenan, in dai kuna ƙaunar Allah da Allah ya haka. Alƙali da dogon gemu haka kamar burushi ya ce a je a yi rajin matsiyaci, ba yarda da Allah.
Kafin mu ci gaba, mai sauraro, ga wata sanarwa. Nemi ƙasar ɗinmu na saƙon Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akwai kuma rajamu na ɗaya da na biyu da na uku. Akwai kuma hikima na ɗaya da na biyu. Akwai kuma kiran gaskiya. Muna da Damagaran 2003 ga kuma tsarabar Taraba da dai sauransu. Nemi ƙasar ɗinmu a wajen Alhaji Ɗan Asabe mai kaset, shago mai lamba NA 64, layin Gwadabu mai tasa a kasuwar Ƙofar Wambai ta jihar Kano, ko kuma Yahaya Mahmud a post office na Damaturu, jihar Yobe, ko kuma wajen Alhaji Yakubu Sale mai kaset, bakin Cross Baruwar Sarti a ƙaramar hukumar Gashaka, Taraba State, ko kuma Husaini Adamu, Kado Estate, Phase 2 Gate, Abuja. Domin ƙarin bayani ko tambaya, nemi mu a lambar waya kamar haka: 08023576951, ko adireshinmu na imel quran@yahoo.com.
Da kaga alƙali da dogon gemu haka kamar burushi ya ce a je a yi rajamu, matsiyaci ba yadda da Allah ba. Wale shahad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Allah yake a samu wasu jama'a daga mu'minai su je su halarci wannan horon da za a yi musu, a je a gani. Ganin ma ai abin kunya ne gare su. A zo a yi taro, jama'a su zo su ga ana wani bulala, wancan bulala saboda sun yi zina. Kaga wanda ya gani shi ma gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, ji Bahaushe. To kaji hukuncin zina magana kenan. Idan kuma muka tafi sura ta 4, wace sura kenan? Suratul Nisa'i, daidai kan aya ta 25. Sai Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, cikin ku duk wanda bai sami iko ba an yanki al muhsanat, ya auri al muhsanat wato ƴaƴa. Sai Allah ya ce al mu'minat, wanda suke mu'minai, fa mimma malakat aymanukum, to da ku aura daga abin da daman ku ta mallaka, min fatayatikum, daga ƴan matan nan naku almu'minati mu'minai. Wallahu Allah a'lamu, shi a'lamu bi imanikum, Allah shi ne yafi kowa san game da imaninku. Ba'dukum min ba'din, junan ku daga juna. Fankihuhunna, ku aure su, su suwa bayi, da izinin alihinna, da izinin masu su. Allah ya ce wa atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakin su bil ma'ruf, da kyautatawa, musanatin, kuna masu aure, ghaira musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakhizati akhdan, ba kuna masu rukan daduru ba. Allah ya ce fa iza uhsinna, in suka kame suka yi aure su bayi, ana maganan bayi ne yanzu, in suka yi aure, fa in ataina bi fahisha, idan suka yi albasha, baiwa ta yi zina, sai Allah ya ce to fa alaihinna, abin da ke kansu nisfu ma alal musanati min al'azab, rabin abin da ke kan ƴaƴa na azaba. Wato idan ɗa ne mai za a masa bulala da Allah ce, idan bawa ne ba za a masa rabi, bulala kenan 50. Sannan ce zalika, wannan fa liman kashil anata minkum, ga duk wanda yake tsoron la'anta ne a cikin ku. Wa an tasbiru, ku yi haƙuri, Allah ya ce khairul lakum, shi yafi alheri gare ku. Wallahu Allah gafurur rahimun, mai gafara ne mai rahama. To kaga a nan muka tambayi malamai suka kasa ba mu ansa. Muka ce idan ɗa, ku da kyau, ɗa saurayi ya yi zina, suka ce bulala 100, yawwa. Idan bawa saurayi ya yi zina, bulala nawa? 50. Suna da ansa a nan gurin. To idan ɗan yana da aure, suka ce a masa rajamu, a ta jimanta da dutse har ya mutu. To kuma shi Allah ta yi bawa a masa rabin abin da ya waɗa. To idan bawa ne kuma yana da aure, kaga Allah rabi yake a masa, ina rabin kisa yake? Wani malami ya ce a naushe shi a nan a kuma a sunar da shi. To garin nan in ya mutu fa, kaga an zarce iyaka. To ƙarya ne rajamu, ba a wa wanda ya yi zina rajamu, ƙarya ne, ba Allah ne ya faɗa ba. Yawwa. To yanzu mun ji haddin zina a cikin Alƙur'ani, ko mai aure ne mutum ko mara aure, ko ba ka ba, Allah ya ce a masa bulala 100 ya tashi ya tafi kawai, an gama hukuncin. To yanzu za mu koma kuma ra'ayin malamai, malaman hadisi da na tafsiri da na tarihi da na mazhaba, mu kuma da a Bible kamar da na ambata. Kun san na ce wannan rajamu da ake na mazinaci Bible ne, a cikin littafin Kiristoci ne, Christianity ne, wallahi ba ruwan Allah da wannan rajamu. Idan ka duba Bukhari ya rawaito ruwaya, ko baka da Sahihul Bukhari ka nemi a sunansa Bulugul Marami, littafin nan ina jin 100 ne ko 120 in ka siya. A cikin shafi na 255 Kitabul Hudud, hadisin farko, babin farko a cikin Kitabul Hudud, babu hadis zani, za mu ji kuma hukuncin mazinaci a cikin hadisi. Hadisi na 1231 ya ce an Abi Hurairata wa Zaid bin Khalid al-Juhanni radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan min al-a'rabi, wani mutum ne daga cikin Larabawa ƙauye, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, an shuduka Allah, ina gama ka da Allah, illa qadaita li bi kitabillahi, lalle kai hukunci gare ni amma da littafin Allah. Kaji balaraban kai amma yana da hankali, ya ce an hukunci amma da littafin Allah ta'ala maɗaukaki. Faqala al-akar, sai ɗayan ya ce wa huwa afqahu minhu, amma yafi wannan hankali, yafi wannan ilimi. Sai ya ce na'am, eh, faqad bainana bi kitabillahi, kai mana hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Wa azalli, kuma kai min izini. Faqala, sai manzo Allah ya ce kul, to amma ka izini, yi bayani. Qala, sai ya ce inna bini, lalle ɗana kana ya kasance asifan ala haza, ya kasance mai aikin gida ne, wato house boy ne wannan, yana masa hidima a gida. Fa zana bi imra'atihi, sai ya zina da matarsa. Wa inni, kuma lalle ni ukhbirtu, an bani labari anna ala ibni rajmu arrajma, abin da ke kan ɗana, hukuncin da ke kan ɗana shine rajmu.
Faftadaitu minhu, sai na fanshi dan nawa bi mi'ati shatin, da dabbobi 100, wa walidatin, da kuma baiwa. Fasa'altu ahlal ilma, sai na tambayi ahlal ilmi, sai na tambayi masu ilimi, fa aka baruni, suka ban labari anna ala ibni jilda mi'a, suka ce abin da ke kan ɗana bulala 100, wata gariba amin, sannan kuma a kai shi bakunta, a kai shi wani gari can ya shekara guda a can, a kore shi daga gari ya shekara guda a wani gari. Wa anna ala imra'ati hadha, kuma abin da ke kan matar wannan arrajam, a jajjefe ta da dutse har ta mutu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, to ku ji wannan maganar da kyau da Allah. Wai sai manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi, wallahi tabbas zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Alwalidatu, ga hukuncin nan, bai wannan dai walgarmu da dabbobin nan raddun alaika, za a mayar maka da su. Kaga wannan lalle haka Allah yake, domin ba inda Allah yake ka ba da baiwa ko dabba in kai zina ko ya ce amma maka wa ala ibnika jaldu mi'a, kuma abin da ke kan ɗanka bulala 100. Wannan ba aya ce ga ta mun karanta ɗazu. Sai ce wata garibu ami, ko sai aka ce ya ce wai wata garibu ami, da kuma kai shi bakunta wani gari, a kore shi daga garin shekara guda. Wannan Allah ne faɗa? Ba Allah ba ne. Sun yi wa Annabi Muhammadu ƙarya. Don mun yi imani Annabi Muhammadu ba zai yi hukunci ba sai da abin da Allah ya ce. Wagadu ya Unaisu, sai ce to kai sammako kai Unaisu, ila imra'ati haza, ka tafi gurin matar wannan, fa in tarafat, in ta tabbatar da bakin ta ciki ta yi na farjumha, ka mata wajen ka je mata da dutse ta mutu. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka kawo wannan labari, su suka yi rahoto, su ne rahoton. Wa hadha lafzu li Muslim, amma wannan lafazin na Muslim ne. Gaba kuma hadisi na 1232 ya ce wa an Ubadata bin Samit qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan Allah ya ce ku zu anni, ku zu anni, ku karɓa da gare ni, ku karɓa da gare ni, faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, haqiqa Allah ya sanya musu wata hanya. Albikiru bil bikri, wanda bai aure ba da wanda bai aure ba, jaldu mi'atin, wato budurwa da saurayi in suka yi zina jaldu mi'atin, bulala 100 ce. Kan hukuncin Allah ko? Sai aka ce wa nafar sanatin, a kore su daga garin kuma shekara guda. Wannan kuma baya cikin Qur'ani. A wani sayyibu bi sayyibi, wanda ya taba aure da wacce ta taba aure kuma jaldu mi'atin, ku ji ba, a yi musu bulala 100, wa rajamu, kuma a yi musu rajamu double, a yi musu shi ne da ba shi ya ce bai da wannan ba, shi ma wannan kuma ya saba wancan.
Wannan saba wannan shi ma.
Kaga abin sallah wani ba ai ƙarya ce. Rawahu Muslim, Muslim ne yayi wannan rahoton. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce ata rajulun, wani mutum ya zo minal muslimina, daga cikin musulmi, sunansa Ma'izu dan Maliku al-Aslami. Da ya zo gurin Rasulullah sallallahu alaihi manzon Allah, wa huwa fil masjid, annabi yana cikin masallaci. Fanadahu, sai ikira manzon Allah, fa qala, ya ce da shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni zanaitu, ni fa na yi zina. Fa arada anhu, sai manzon Allah ya share mu dai kawai da kai haka. Ha fatana hatil qawa wajhihi, sai ya zagayo ta fuskar annabi. Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, inni zanaitu, ya manzon Allah, ni fa na yi zina. Fa arada anhu, manzon Allah ya kuma share mu kawai da kai. Hatta sanna zalika alaihi arba'a marratin, sai da iya haka har sau huɗu. Falamma shahida ala nafsihi, da ya ba da shaida shi da kanshi akan kanshi arba'a shahadatin sau huɗu, da aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira shi. Fa qala, ya ce da shi, a bika jununun, mahaukaci ne kai, shin baka da hankali? Qala, sai annabi ya ce la a. Qala, sai ce to fa hal ahsanta, ka taba aure? Qala, ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to idza abu bihi, ku tafi da shi, farjumuhu, ku ta jifansa da dutse, ku masa rajamu har ya mutu. Buhari da Muslimu ne suka kawo wannan labarin su ma. Sai mu tafi cikin tafsirin Ibn Kasir, tafsirin Isma'ila Ibn Kasir, mutumin Damascus, shi kuma a Damascus aka yi shi, shi ne zai ba da wannan labarin yanzu.
An da yawa.
A Damascus aka yi shi, Damascus, shi ba ma a Madina ba, shi bai ma zama da annaba, Damascus, a Damascus yake. Allah ya ce suratul Nuri, sai bai kawo ayat tukun. Allah ya ce suratun anzalnaha, sura ce da Allah ya saukar. Sai shi Ibn Kasir ya ce fihi tanbihun alal itina'i biha, a cikin wannan ayar akwai faɗakarwa akan kulawa da ayar, wala yanfi ma adaha, amma bai kora abin da ba ita ba. Wa faradnaha, Allah ne ya ce mun tilasta ta ita ayar. Sai Ibn Kasir ya ce qala Mujahid wa Qatada, ai bayyana al-halal wal haram. Suka ce ma'anar wannan ayar da Allah ya ce mun tilasta ta ɗin nan, mun bayyana halal da haram, wal amru wan nahyi, mun bayyana umarni da hani, wal hudud, mun bayyana haddi, hukuncin da duk ya kamata a yi wa mazinaci mun faɗa.
Haka Qatada da Mujahid suka ce. Wa qala al-Bukhari, baban masu hadisi, imamul muhaddisin, ya ce wa man qara'a, wanda ya karanta faradnaha, ya qulu faradnaha alaikum wa ala man ba'dakum, mun tilasta ta akan ku da kuma waɗanda suke magabatan ku, ai wanda za su zo daga bayan ku. To Allah ya ce wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, mun saukar da ayoyi bayyanu a ciki, inji Allah. Sai Ibn Kasir ya ce ai abin da Allah ke nufi a nan mufassiratin, fassararru, wadihatin, dalla dalla. Kaji ba shi da kansa ya faɗi haka. La'allakum tadhakkaruna. Thumma qala ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce mazinaciya da mazinaci ko kowanne su bulala 100. Sai Ibn Kasir ya ce hazihi al-ayatul karima, wannan aya mai girma, fiha hukumu zani fi haddi, a cikinta akwai hukuncin mazinaci na haddi. Walil ulama, sai dai malamai fihi a cikin hukuncin suna da tafsilin wa niza'u, sun rarrabu kuma sun yi jayayya a junansu. To ina mu ko haka ba, babu da ya haɗa mata jayayyar su. Mai Allah yake ai kawai fa inna zani, lalle shi mazinaci, la ya khalu imma an yakuna bikran, baya huce ko dai ya zama saurayi, wa huwa alladhi lam yatazawwaj, shine wanda bai aure ba kamar kai din, aw muhsinan, ko ya zama mai aure, wa huwa allazi qad wada'a fi nikahin sahih, shine wanda hakika yayi jima'i cikin aure ingantacce, wa huwa harrun balighun aqil, shine ɗa balagagge mai hankali dai kamar cewa. Fa amma idza kana bikran lam yatazawwaj, amma in ya kasance saurayi ne bai aure ba, fa inna haddahu, to shi haddinsa mi'atu jaldatin, bulala ce guda 100, kama fil aya, kamar da yake aya. Wa yuzadu, ice kuma ana ƙarawa, shine muke tambaye to waye ce a ƙara, kuma waye ƙara, waye sashi ƙara? Ice ana ƙarawa ala zalika akan wannan bulalar, an yi gwaraba aman, a kai shi wani gari shekara guda, an baladihi, ya bar garin su, inda jamhurin ulama, a gurin kusan mafiya jamhurin malamai, mafiya yawan malamai, mafiya rinjayi, khilafan li Abi Hanifa. Amma Abu Hanifa tare na Allah, Allah ya ji kansa, ya ce shi bai da saboda ba hukuncin Allah ba ne. Abu Hanifa ya ce a shi bai da a maka bulala kuma a kore ka daga garin ku ba. Fa inna inda hu, domin shi a gurin Abu Hanifa da anna tagariba, a kori mutum daga garin su a kai shi wani gari, ya ce ila ra'ayin imami, ra'ayi ne na gwamnan garin ku kawai, ra'ayin gwamnan garin ku ne. In sha a garuba, in a gariba in yaso ya kai ka bakunta wani gari, wa in sha a lima garib, in yaso kuma ba zai kai ka wani gari ba. Wa hujjatul jamhuri, hujjar daukacin malaman nan, fi zalika, a cikin wannan, ma su bata fi sahihai, abin da ya tabbata daga sahihai Bukhari da Muslim, min riwayat Zuhri, daga riwayat Zuhri, an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata bin Mas'ud an Abi Hurairata wa Zaid bin Khalid al-Juhanni bil a'rabiyina, a cikin larabawan ƙauyen nan, allazaini, su biyu wanda suka zo, ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka zo gurin Annabi. Fa qala ahaduhuma, ɗayan su ya ce ya Rasulullah, inna bani kana, shine hadisi da muka karanta a cikin Bulugul Marami. Saraka wannan shine hujjar su akan a bayan an yi rajamun kuma a kai shi can wani guri. Fa fi hadha, wannan dilalatun, akwai dalili ala tajribi zani, akan me kore mazinaci a kai shi wani gari, ma jaldin mi'a, tare da bulala 100, idza kana bikran lam yatazawwaj, in ya saurayi ne bai taba aure ba. Fa amma idza kana muhsinan, in ya zamanto ya taba aure, wa huwa allazi qad wada fi nikahin sahihin, shine wanda ya taba yin jima'i a cikin aure ingantacce, wa huwa hurrun balighun aqilun, da baligi mai hankali, fa innahu yurjamu, za a yi masa rajamu. In an masa rajamu, kama qala al-Imam Malik, amma ba kamar da Allah ya ce ba. Ibn Kasir ya ce kamar yadda Imam Malik ya ce. Ina ruwanmu da Imam Malik? Shi Allah ya kona ko shine Allah? حدثني محمد بن شهاب أخبرنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن ابن عباس، cewa Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas, akbarahu, shi ran labari, anna Umar, Umar dan Khattabi, kama, ya tsaya, fa hamidallahi, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yabe shi. Sun makara, sannan ya ce amma ba'du, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inna Allah ta'ala ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bil haqqi, haqiqa Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya, ira da mutum Allah zuwa gare shi, wa anzala alaihi alkitab, kuma ya saukar masa da littafi. Fa kana fi ma anzala alaihi ayatul rajm, ya kasance a cikin abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu akwai ayar rajamu, an ji dan kaɗan. Fa qara'anaha, mun karanta ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta, mun kiyaye ta. Wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi rajamu, wa rajamna ba'dahu, mu ma bayan manzon Allah mun yi rajamu. Fa aka sha to, amma ina tsoro an ya tula bin nasi zamanu, kada zamani ya tsawo ga mutane, an ya kula ka'ilin, wani mai faɗa ya ce la tajidu La najidu ayatul rajami fi kitabillahi, ba mu samu ayar rajamu a cikin littafin Allah ba. Fa yadullu, sai su je su bata, bi tarki faridatin qad anzalaha Allah, su bar wata farilla wacce Allah ne ya saukar da ita, wai rajamu. Farrajamu, inji Umar dan Khattabi, ice shi rajamu fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, haqqun, gaskiya ne. To a nuna mana nan haqqun, ice gaskiya ne, alaman zana, akan duk wanda ya zina, idza ahsana, in ya taɓa yin aure, minar rijali wan nisa'i, maza da mata, idza qamat bayyana, idan shaidu sun tsaya, aw habl, koko ciki ya bayyana, aw itirafi, koko shi mazinacin da bakin sa ya ce ya zina. Aka rajahu Buhari da Muslim ne suka kawo wannan labarin fi sahihaini, a cikin littafansu, min hadisi Malik mutawwilan, a hadisin Malik, hadisi ne dogo. Wa hadhihi qit'atun minhu, wannan dan yanko maka aka yi, fiha maqsud na hauna, a ciki abin da burin mu kawai shi muka ga maka a nan, iya abin da muke nufi shi eh, abin da muke nufi, abin dalilin da muke so mu kawo kawai shi muka yanko maka gaba. A warawar Imam Ahmad an Hashim an Zuhri an Ubaidullah bin Abdullah an Ibn Abbas haddathani Abdurrahman bin Auf anna Umar bin Khattabi, Umar dan Khattabi, a khataban nas, yawa mutane huɗu ba. Fasami ituhu, sai na ji shi ya kulu, yana cika inna lillahi ana wa annaba da manzanni ƙarya da sabbai. Sai na ji shi yana cewa: ala, ku saurara, wa inna unasan, lalle wasu mutane, ya kuluna, suna cewa, ma balu rajamu, ina labarin rajamu, fi kitabillahi aljild, a littafin Allah dai bula da muka gani, to ya me bayanin rajamu? Wa qad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah haƙiƙa yayi rajamu, wa rajamna ba'dahu, mu ma mun yi rajamu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaula an yaqula qa'ilun, ba dan gudun mai fagana kai ya ce, mai cewa kai ya ce, aw ya takallamu takallimu, ko mai surutu ya surutu ya ce, anna Umara, lalle Umaru dan Khaddabi, zada fi kitabillahi, ya ƙara a cikin littafin Allah, ma laysa minhu, abin da babu a cikin littafin ya ƙara. To ba dan gudun haka ba, la sabataha kama nazalat, ya ce da na tabbatar da ita kamar yadda kama nazalat bihi, kamar yadda Qur'ani ya sauka da aya. Wa akhrajahu an-Nisa'i min hadisi Ubaydullah bin Abdullah bihi, shi ma fito da shi da irin wannan hadisi. Wa qad rawal Imam Ahmad aidan an Hashim an Aliyu bin Zaid an Yusuf bin Mahran ko an Ibn Abbas kale, ya ce kadaba Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya yi huɗu ba radiyallahu anhu, fa zakara rajulu, sai ya ambaci rajulu, fa kale ya ce a ya ce la tuqdani anhu, kar ku yaudare ni game da rajulu, ba ku raba ni da rajulu ba, fa innahu, domin shi, haddun min hududillahi ta'ala, hukunci ne daga cikin hukuncin hukunce hukuncin Allah madaukakin sarki. Ala, ku saurara, wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad rajama, haqiqa ma akin Allah ya rajamu, wa rajana ba'dahu, mu mun yi rajamu bayan sa. Walaula an yaqula qa'iluna, ba dan masu faɗa kar su ce, kai fa gudun masu faɗi kar su ce, zada Umar fi kitabillahi, Umar ya ƙara a cikin littafin Allah, ma laysa fihi, abin da babu a ciki ba, lakatabtu fi nahiyatin, da na rubuta a ɗan gefe haka da sai na soka ayar wannan musafi ta cikin Qur'ani. Wa shaida Umar bin Khattabi wa Abdurrahman bin Auf wa fulanu wa fulanu, Umar dan Khattabi ya shaida da Abdurrahman dan Auf da fulanu da fulanu da wani da wani, duk sun ba da shaida annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aikin Allah qad rajama, hakika ya rajama, wa rajamna ba'da wa mun rajama bayan shi. Ala, ku saurara, innahu, lalle yadda al'amari yake, sai kunu min ba'dikum, daga bayan ku za a samu qaumun, wasu mutane, yukazzibuna bir rajum, suna ƙaryata rajum, wa bid dujjal, suna ƙaryata dujjal, wa bi shafa'ati, suna ƙaryata ceto da za a yi na ranar kiyama, wa bi azabil qabri, suna ƙaryata azabar kabari, wa bi qaumin yakhruju suna ƙaryatawa, wa bi qaumin, suna ƙaryata mutanen nan, yukhrijuna minan nari, da suke fitowa daga wuta, ba da ma ibtasu, bayan an sa mutane a wuta, kasan an ce za su fito. Mu ko ai ba ƙaryata muke ba, Allah ne ya ce yuridu an yakhruju min kalbi. Wa ina za su fita? Warawa Ahmad aidan an Yahya al-Qattan ko an Yahya al-Ansari an Sa'id bin Musayyibi an Umar bin Khaddabi, Umar dan Khaddabi ya ce iyyaku, na hore ku, an tuhuli ku an ayatul rajam, kada ku halaka ku bar ayatul rajam. Al-hadith, hadisi kenan, rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi min hadisi Sa'id bin Umar wa qala sahihun, ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Kaji sharrin ai aka hadisi ya ce ingantacce ne. Ah, in aka ce wai an sa masa stamp ne, ai ingantacce ne, ashe kina akwai ba ingantacce ba. To ka taɓa jin aya sun ce a wannan ingantacce ce? Ka faɗa mana kenan, kace ingantacce ce, ashe akwai ba ingantacce ba. Wa qala al-hafiz Abu Ya'la al-Mawsili Yace haddathana Ubaidullah bin Umar al-Qawariri, haddathana Yazid bin Zari. Ina mana yani mana ka taka da ka ji sunan mutane. Haddathana Ibn Aun an Muhammad huwa Ibn Sirin qala nubitu, an ban labari an Kasirin da mutane da an Kasir bin Salat qala kunna inda Marwana wa fina Zaidu, fa qala Zaidu bin Sabit kunna, Zaidu dan Sabit ya ce mun kasance na qara'u, muna karanta wata aya, ga ayar nan: الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة. لما تيجي مرة القرآن والله بتقولي wai الشيخ والشيخة, da tsoho da tsohuwa, idza zanaya, idan su biyun suka yi zina, farjumuhuma, ku musu rajam, albatta, wato stone them to death absolutely, kwata kwata ku musu rajam su mutu.
Kamar yadda zuwa Bible.
Ai alamu zo Bible daga za ku je, wallahi daga Bible, ƙarya ne, ba Qur'ani ba. Qala Marwan ala katabtu bil mashaf? Ah, sai ce da Zaidu, to me zai hana ka rubuta mana a cikin Qur'ani, tunda ka rubuta tunda bai Allah bai saukar. Kala sai ce a'a, zakarna zalika, mun taba ambata haka, wa fina Umar bin Khattab, amma a lokacin Umar dan Khattab yana cikin. Fa kala sai ce da mu ana ashfikum min zalika, ni na fi ku waraka akan wannan kes. Kala sai ce inna, sai muka ce to kaifa, yaya da kaka? Kala sai ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin annabi. Kala ya ce fa zakar kaza wa kaza, sai ambaci kaza da kaza da kaza, wa zakar rajul, da ya faɗi maganganu haka da sai kuma ya zancen rajul. Fa kala sai ce ya rasulullahi, ya Allah, uktub li ayatul rajul, rubuta min ayar rajul mana. Kala sai ce la astati'u al'ana, annabi sai ce ba zan iya bane, sai ba da Allah bace, ya ce ba zan iya bane hada. Sai ce to wannan dai ina jin shine hadisin aw na hau zalika, ko kuma dai kamar dai haka dai hadisin yake. Wa qad rawahu an-Nisa'i, Nisa'i ya ruwaito shi min hadisi a Muhammad bin Musanna an Gundar an Shu'bata an Qatada an Yunusa bin Jubairu an Kasiri bin Salat an Zaidi bin Sabit bihi, ya kawo hadisi. Wa hadhihi turqun kullaha, wannan hanyoyin gaba ɗaya dukkan su muta'addidatun, masu yawa, wa dalatun, suna nuni ne ala anna ayatul rajuli, cewa ayar rajulu fa kanan maktubatan, ta kasance a rubuce da fa suka aka goge ta tilawata, aka goge karatunta, wa baqiya hukuma, hukuncin ta kuma ya saura gashi nan ma'mulan bihi. Amma ƙarshe sai Ibnu Kasir ya ce wallahu a'lamu, Allah ne dai mafi sani ya gaske abin yake. Eh, Allah ne dai kawai dai fi sani yadda abin yake kawai, tunda shi ba bai sani a lokacin ba, bai sani. Wa gada amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umarni bi rajulin hadhihi mar'a, a jefe wannan mata. Wa hiya zawjatu rajul, matar wani mutum ce, allazi ista'jara al-ajid, wacce ta wato wanda ya ɗauki wani mai aikin gida, lamma zanat mal ajiri, da ita matar ta yi zina da wannan mai aikin gidan. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya rajamu, ya yi wa ma'izan rajamu, wal ghamidiyya da ghamidiyya, wa kullu haula, kai duk waɗannan dai lam yunqal, ba a kawo an Rasulullah, ba kawo hadisi daga annabi ba, annabi cewa jaladahum qabla rajuli, wai annabi ya musu bulala kafin rajamu, rajamu kawai yi musu. Kaga ya rushe wancan da aka ce ai rajab ai bulala kuma ai rajamu, tafka da warwara, contradiction. Wa inna ma waradat al ahadithu siha, amma hadisai ingantattu sun samar da al muta'addida, wanda suke da yawa, a durku masu yawan hanyoyi, wal alfaz, da lafazza daban-daban, bil iktisari ala rajulin, sun takaita akan kawai rajulin za a yi. Wa laysa fiha zikrul jadd, ba a ambaci bulala ba. Wa haza, dan wannan ne kana haza mazhab jamhurul ulama, wannan ne hanyar mafi yawan malamai. Wa ilayhi zahaba Abu Hanifa, ta nan ma Abu Hanifa ya tafi, wa Malikun da Maliki, wa Shafi'i da Shafi'i rahimahullah ala jami'i. Wa zahaba al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Ahmad ya tafi akan ila annahu yajibu an yujma'a ala zani, ya zama dole ne ma ya jama'u ala zani, a hada wa mazinaci al-muhsin inda ya taba aure, a hada masa bainal jildi lil aya, ai masa bulala saboda aya, wa rajamu lis sunna, ai masa kuma rajamu saboda hadisi. Kamar ruwiya an amirul mu'minina Ali bin Abi Talib, an rawaito daga amirul mu'minina shine Abi Talib radiyallahu anhu, annahu lamma ata bi sharaha wa kanat qad zanat, an kawo sharaha kuma ta yi zina, wa hiya musina, kuma ta taɓa yin aure, fajala da ha, sai yi mata bulala yawmul khamis, ranar Alhamis, izani ta bulala 100, wa rajamaha, yayi mata rajamu har lahira, yawmul jumu'ati, wa shagari ranar juma'a. To faqala, ya ce jalattuha bi kitabillahi, na yi mata bulala ne da littafin Allah. Kaga shi ma ya gane littafin Allah bulala yake. Wa rajamtuha, na mata rajamu kuma bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na jefe ta har lahira da sunnar annabi, ba aya ba. Wa qad rawa al-imam Ahmad wa ahlus sunan al-arba'a wa Muslim min hadith Qatada an al-Hasan an Hattab bin Abdullah Ar-Raqashi an Ubadata bin Samiti qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ku zu anni, ku zu anni, ku karɓa da gare ku, karɓa da gare ni. Yar ya Allah da hunna sabila. Mun karanta wannan ko albitu, mun karanta wannan a wancan hadisi. To kaji shi kansa wani ya raba na yi bulala, hukuncin Allah kenan, rajamu na annabi. Shi ko Allah a suratul nisa'i sura ta 4 aya 150 zuwa 152 sai ice innal ladzina, waɗanda ya kafuru billahi, suke kafircewa Allah, sai dai ma ya kafirta su kafin ya faɗi aikin nasu, su kafircewa Allah wa rasulihi ma'aikinsa, wa yuridu, su ne suke nufin an yufarriqu, su raba bainan Allah, tsakanin Allah wa rasulihi da ma'aikansa. Ce Allah ga dokar shi daban, ga ta annabi daban. Allah sai ice wa yaquluna, suna cewa mu'minu bi ba'din, muna imani da wani sashe, wa nakfuru bi ba'din, muna kafirce wani sashe, wa yuriduna an yattakizu bayna zalika sabila, suna nufin su riƙe ta hanya tsakanin haka. Ulaika, Allah ya ce irin waɗannan humul kafiruna haqqa, su ne kafirai na gaske. In ka neman kafiri dan tsako wannan wa atanna lil kafirina azaban muhina, mun yi tattalin azaba ga kafirai, azaba taulakanci. Wallazina, waɗanda amanu, suka yi imani billahi da Allah wa rasulihi da ma'aikansa kuwa, wallan yufarriqu, Allah ce su kan ba su rarraba bayin ahadin minhum, tsakanin Allah da ma'aika ba. Dukkan abin da Allah ya ce shi ma'aikan suka yi, abu ɗaya ne kawai, ba wani rarrabawa. Ulaika, waɗannan saufa yutihim ujurahum, Allah zai ba su ladan su, wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce shi kuma Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai tausayi. To za mu tafi kuma gurin ra'ayin malaman tarihi. Wannan kuma littafin tarihi tashari'il Islami ne na wani malamin masanin tarihin musulunci a jami'ar Masar, Dr. Sheikh Muhammad Khadari. In ka duba a cikin littafin sa shafi na 94, sunan littafin tarihi tashari'il Islami, a wato ad-dawr al-awwal al-uqubat haddu zani, haddi na biyu. Yace faradallahu haddu zani, al haddu zani, Allah ya faralanta hukuncin mai zina fil qur'ani, a cikin qur'ani, mi'atu jalda, bulala 100, biduni tafsilin, ba tare da Allah ya bambance cewa mai aure ko mai aure ba, kawai mazinaci bulala 100, ko ya aure ko bai aure ba. Fa qala ta'ala, Allah ya ce fi suratul nuri, a suratul nuri, azani to zani, ya kawo ƙarshen aya kamar yadda makanta ɗauki. Ya kuma ce waje alal ama, Allah ya sanya ita baiwa kuma azaniya wacce ta zina alal nisfi min dalika, a mata rabin haka. Fa qala Allah ta'ala fi suratul nisa'i, sai Allah ya ce a cikin suratul nisa'i kamar yadda muka faɗa ɗazu, fa ila sunna, a musu rabin abin da Allah ya ce aiwa da. Wa qad waradat sunna, malamin ya ce hakika hadisi ne ya samo birajin zani, jefe mazinaci a rusun mai zina. Wa qad warada fi sahih Muslim, hakika an samu a cikin littafin sahih Muslim hadisi anna Aba Ishaq ash-Shaybani, Aba Ishaq ash-Shaybani ne sa'ala Abdullahi ibn Abi Awfa, ya tambayi Abdullahi dan Abi Aufa cewa hal rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin ma'aikin Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ko yayi rajamu? Qala na'am, ya ce kware ko yayi rajamu. Qala, sai ya ce to ba'da ma unzila suratul nuri an qabalaha, bayan suratul nuri ta sauka ne annabi yayi rajamu ko kafin suratul nuri? Idan kafin suratul nuri ne, wannan na wani ne yake faɗa kenan. Idan kafin suratul nuri ne, kaga wannan sahabin yana nufin to annabi fa yayi hukunci kenan kafin Allah ya sauka masa da aya. In kuma bayan suratul nuri ne kenan, wato idan bayan suratul nuri ne Allah ya ce yayi zane yayi bulala ɗari, shi kuma ya canza yayi kisa. Mutumin ka ƙara sai ce la'adari ban sani ba, sai ya huta wannan, ya ce a la'adari ban sani ba, kaga ya huta wannan. To za kuma mu je gurin malaman mazhaba, Imam Malik, shi kuma an ka duba littafin shi a Tanwirul Hawaliki, sharhin Muwatta Maliki, gashi nan, shi kuma littafin uku ne, jizi na 1 na 2 na 3. Ni wannan nawa an haɗa shi jizi na 1 na 2 na 3 a littafi ɗaya. Ka duba littafin ƙarshe jizi na 3 can, Kitabul Hududi, littafin wato a haddi, a hadisi na 10 a ciki ya ce haddasani Malik annahu balagahu anna Usman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa ku ji hadisin nan da kyau, cewa Usmana dan Affana utiya bi imratin, aka kawo masa wata mata, qad waladat fi sittati ashhurin, ta haihu a cikin wata shida, wata shida ta haihu. Fa amara biha, sai shi Usman dan Affana ya umarni da ita an turjama, aje a mata rujum. Ta haihu a gidanka wata shida, sadaka da cikin ta zo kenan, ta yi zina, aje a mata rujum. Fa qala lahu Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib sai ya ce da shi Usman dan Affana, ya ce kai, laysa zalika alaiha, ya ce wannan fa ba shine hukuncin da ke kanta. Usman Ali zai gyara Usman dan Affana, ya ce ba shine akan ta ba. Inna Allah tabaraka wa ta'ala, kaji mazan kare, ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala, haqiqa Allah maɗaukaki fa yaqulu, yana cewa fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, cikin suratul Luqman ko, shi ciki da cikin da haihuwa da yayewa wata 30 ne.
Wa qala Allah kuma ya ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a, Baqara. Matan da suka haihu za su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakkiya ga duk wanda ya nufin cika shayarwa. Kaga idan aka kwashe wata shekara 2 daga cikin wata 30, wata ne rage?
Wata 6.
Wata 6. Saraka Ali bin Abi Talib ya ce fal hamlu yakunu sittata ashhur, ciki zai iya zama wata 6. Fala rajma alaiha, ya ce ba hukuncin rajma akan ta. Fa ba asa Usman bin Affan, sai Usman dan Affan ya aika fi asariha da sarki, wato aje a tore ita. Bayan ya riga ya ce aje a kashe ta ba, fa wajadaha, sai aka tarda ita kadar rujumat, sun mata rajama, sun kashe ta, sun kashe ta.
Da za su yi wani.
Da gashi da ita. To sannan kuma an karɓa hadisin farko a cikin babin ma ja a fi rajimi, abin da ya zo cikin rajamu. حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال جاءت اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يهودا sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaru lahu, sai suka ambata masa anna rajulan, wani mutum, minhu, daga cikin su, yamra'atan, da wata mata, zana ya sun yi zina. Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake da su ma tajiduna fit tawrati, me kuka samu a cikin at-taura, Old Testament, tsohon alƙawari na Bible Kirista na Yahuda, ka littafin Yahuda, me kuka samu cikin at-taura fi sha'anin rajami, a cikin lamarin rajami? Fa qalu, suka ce nafadahuhum, za mu kunyata su ne. Nafadahu ga tana cikin Qur'ani sura 15 aya ta 66 cikin suratul Hijri. Annabi Lut ya ce qala haula'i dayfi fala tafdahun, kar ku kunyata ni. Yace nafadahuhum, za mu kunyata su, wa yajila duna kuma musu bulala. Fa qala Abdullah bin Salam, sai Abdullah dan Salam ya ce kazabtu, kun yi ƙarya, inna fiha ayatul rajuli, akwai ayar rajuli a cikin at-taura. Fa ata bi taurati, sai suka zo da at-taura, fa nasharuwa, suka buɗe ta. Fa wada ahadahum yadahu ala ayatir rajuli, sai ɗayan sai ya sa hannunsa akan ayar rajuli ya rufe ta. Summa qara'a ma qablaha wa ma ba'daha, sai karanta abin da ke gabanta da abin da ke baya. Fa qala lahu Abdullah bin Salam, sai Abdullah dan Salam ya ce irfa ayyadaka, ɗauki hannunka. Farafa ayyadahu, sai ɗauki hannunsa. Fa iza fi ayatir rajuli, sai ga ayar rajuli. Fa qalu, sai suka ce ah, sadaqa ya Muhammad, ya ma'aikin ya annabi Muhammad, ya yi gaskiya, fiya ayatul rajuli, akwai ayar rajuli a cikin at-taura. Fa amara bihi ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi umarni da su biyun nan, fariji na aka jefe su. Fa qala Abdullah bin Umar, sai Abdullah nan a shiga wani zance ko. Saboda haka kaga a nan Yahudawa ne suka kawo hukunci gurin annabi, annabi kuma suka ce, sai ya ce ne a duba cikin littafin su. Sai aka duba, sai aka ayatul rajul, sai ce to ai musu hukunci da ne da littafin su. Dama haka Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'ida. Za mu je gurin yanzu in Allah ya. Kafin mu je, bari mu karanto muku a Bible din ku ji inda rajulun yake. Amma ne malaman hadisi suka samu suka kwakwaso, mu ma suka zuwa mana a cikin addinin mu. Wannan No Greater Love, sabon alƙawari ne. Ga NIV, New International Version. In ka duba cikin Deuteronomy, wato aya ta 22, a sura ta 22, Deuteronomy chapter 22 verse 23 to 25, aka ce a ciki ya ce if a man happens to meet in a town a virgin pledged to be married and he sleeps with her, you shall take both of them to the gate of that town and stone them to death. Kaji rajamu kenan. The girl because she was in a town and did not scream for help, and the man because he violated another man's wife. You must purge the evil from among